A wannan shekara ɗin 2025, wannan jami'a ita ce ta zama jami'a mai ƙuduri na farko yau a cikin majalisar tarayya, a majalisar tarayya. To in za ka diba gazette ɗin, za ka cewa an ba ta lamba number 1 a yanzu, tsarin da ake ciki yanzu kenan.
Kuma ana iya cewa kamar zai zama albishir ga mutanen wannan yanki na Tsafe ko kuma Zamfara da suka yi karatu a wannan makaranta da yau aka ɗaga darajarta ta zama jami'a, yanzu sun samu damar su ci gaba da karatunsu a wannan sabuwar jami'a ke.
Kwarai da gaske ba mashi aka mai na ga maka can ba ma wanda suke wurin ba, hatta da wanda ba suke waje. Ai sai za ni baka misali da akwai wasu yara. Domin jami'a ce a kusance ta musamman, ba abin da ta kunsa daman za ta kewa za ta koya sai dai abin da ya shafi kiwon lafiya. To shine shugaban kasa na ga da yake ya san muhimmanci abin shi, kaga bai bata lokaci ya sama wannan kuduri nawa hannu. Ina godiya ga Allah madaukin sarki, ina ƙara godiya ga yan uwana a majalisa, ina godiya kuma ga shi shugaban kasa da bai bata lokaci ba sama wannan kuduri a wannan hannu.
Menene makasudin gabatar da wannan buƙata jami'ar kula da kiwon lafiya?
To gaskiya na farko ne na so masu saurari su sani ni dai ba likita ba, kuma ban koyi aikin kiwon lafiya ba, amma dai hangen irin yanayi yadda rayuwa take, kuduri ne wanda kusan in ce ina da shi kusan shekara 30 da suka wuce, tun ina lokacin da aka kirkiro jihar Zamfara. Kuma lokacin 1996 zuwa da bakwai, Allah cikin ikonsa ina cikin chairman na local government a wannan lokaci. To kuma sai na mai da hankali a karamar hukumar mulki ta Tsafe cewa in riƙa gina asibitota da sauransu, manya-manya da ƙanana-ƙanana. Sanin kowa ne a lokacin kantoma jiha a lokacin na soja, Kanar Jibrin Bala Yakubu, a lokacin da ya zo kaddamar da wata asibiti ta garin yan warin daji ne da Keta. Ta wannan ne na gabatar da wannan ƙuduri nawa na al'ummata a wannan lokacin cewa ya kamata mai makaranta ta kiwon lafiya, wanda tun da Allah sa kusan kowane mazaɓa mun gina asibiti na ɗakin shan magani da kuma irin mai asibiti masu gado 60-60 a wannan lokacin. To in har za mu kasance muna da wannan asibitin, to ya kamata mu samu ma'aikata namu na kanmu, ya Allah ko 'yan cikin local government din, maimakon mu riƙa tura su Sokoto, Gwadabawa, kila da wasu wuraren da ke da irin wannan makarantu, su gara mu namu. To kuma Allah cikin iko sai ya amince aka kawo School of Health Technology a lokacin ya yadda. To kuma ana nan ana nan na bar karamar hukumar mulki ta Tsafe, da na dawo a 1999 a karo na biyu, to kuma na ƙoƙari ga cewa ta an ƙara barkata ta zama kwaleji. Can wancan ta zama makaranta, school da ake ce mata school, yanzu kuma ta zama college a wannan lokaci. To hakan da ya tafiya ta tafiya, a lokacin gwamna Yariman Bakura shine gwamna a wannan lokaci, aka daga ta ta zama College of Health Technology a yanzu. Tun wannan lokacin dai ina ta ƙoƙarin ga da cewa ta zama jami'a. To Allah cikin ikonsa sai ga dama Allah ya bani na zama sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya a majalisar dattijai a tarayya. To shine in ka lura ya kusan ban gabatar da wani kudirin da ya wuce wannan ba a majalisa, don shine nake ta ƙoƙarin ganin cewa guri na ya cika, gurin al'umma na ya cika, kuma fata al'umma na ya cika, da kuma ƙasa Najeriya baki da, alhamdulillah.
Jami'a, an ce jami'a, an san cewa ta fi ƙarfin ƙaramar hukuma, ta fi ƙarfin mazaɓan sanata, ta fi ƙarfin jiha, ta fi ƙarfin ƙasa ma, da yake an san cewa mutane daga ƙasashen ƙetare sukan shigo, sukan je duk inda jami'a take domin su yi karatu. Ya wannan zai sauya rayuwar jama'ar mazaɓarka ta Tsafe da jihar Zamfara baki ɗaya?
To mamashi wurare daban-daban. Na farko dai in aka dibi ta fannin tattalin arziki, tunanin da kuma abubuwan da za su faru na ƙarin cigaban al'ummata, da kuma musamman abin da ya shafi tattalin arziki da kuma Samun kwanciyar hankali. Yanzu mu koma kamar irin magana da ka tambaye ni ta fannin ita wannan jami'a ta kusanci ta ƙasa ko ta duniya ce baki ɗaya. Zan iya tuna, Malam Bashi, a lokacin na kawo wannan ƙuduri da kuma har wasu mutane suka ga alamun akwai nasara, an tsallake karatu na ɗaya, na biyu, da kuma ka wannan duk wuraren da aka tsallake su. To ina gaya maka akwai wasu jami'o'i a waje da suka nuna suna so su aiki da wannan jami'a inda ta tabbata, domin jami'a ce ta musamman, ba kamar sauran jami'o'i ba da ana iya karanta wasu kwasa-kwasai daban. Amma wannan tsagwaron kawai jami'a ce wadda za ta kiwon lafiya ta kowane irin fannin lafiya, da kuma makaranta ce wanda in Allah ya yarda za su kaji wurin da za a riƙa bincike na kwakwaf na yadda za a koda wani abin, Allah shi kiyaye, aka samu wani cuta, disease da sauransu, ina yadda Turawa ke cewa za a zo a mai da shi wajen research, da cewa kowace irin da rashin lafiya aka samu a ƙasa ko a wasu wurare ko a wani ɓangare, to a za a iya zuwa nan Tsafe a zo a bincika a ga wani irin rashin lafiya ne. To jami'a ce kamar na ce maka wadda ke tafiya ta musamman da kuma za ta tafi da fasahar zamani a yanzu. To akwai wurare kamar na gaya maka wasu jami'o'i da suka nuna cewa a shirye suke so su yi aiki da wannan jami'a din hannu da hannu. To kaga kuma in ba abun a ce jami'a ce abun sha'awa ko kuma abun da kuma zamani yake take buƙata, a kaga wasu ba za su nuna abun da nasu ba. Wannan kenan. Na biyu, na san akwai wasu ɗalibai wanda suka gama wannan makaranta ɗin, yanzu suna India, wasu suna Germany, wasu suna digiri ɗinsu ma na uku. Daga nan suka fara Tsafe ɗin, da duk sukan su yanzu su ma sun nuna mana inda suke za su kawo nasu gudunmawa a wannan jami'a. To balantana mu kanmu a cikin garin Tsafe ɗin, ina tabbatar maka da cewa muna da yara masu ilimi wanda a shirye suke su je inda suke su dawo gida su ba da gudunmawa. Don yanzu ina gama a cikin garin Tsafe kawai muna da professors kawai sun kai kusan 15 a cikin garin Tsafe kawai. Su kaga bantana wasu wuraren local government a cikin jihar Zamfara. So kaga akwai dukkansu ta fannin samun da ƙoƙari a samu inganta ita jami'a din ta samu da gininta. Kuma hanzari ba gudu ba, mamashin abin da a yanzu kusan in ce buƙata ta biya, wannan jami'a ta zama doka. Kuma ina son gama ce maka an riga an gazetting ɗinta yanzu. Kuma a wannan shekara ɗin 2025 wannan jami'a ita ce ta zama jami'a mai ƙudiri na farko yau a cikin majalisar tarayya, a majalisar tarayya. To in za ka diba gazette ɗin, za ka cewa an ba ta lamba number 1 a yanzu tsarin da ake ciki yanzu kenan.
Kuma ana iya cewa kamar zai zama albishir ga mutanen wannan yanki na Tsafe ko kuma Zamfara da suka yi karatu a wannan makaranta da yau aka ɗaga darajarta ta zama jami'a, yanzu sun samu damar su ci gaba da karatunsu a wannan sabuwar jami'a ke.
Kwarai da gaske, ba mashi aka mai na ga maka can ba ma wanda suke wurin ba, hatta da wanda ba suke waje. Ai sai za baka misali da akwai wasu yara wanda suka karatu a nan suna inda suna digiri din su.
A wai ga wanda ba su samu damar faɗaɗa karatunsu ba, sun iyakaci sun tsaya daga wannan kwaleji ta kiwon lafiya, to yanzu ga jami'ar lafiya ta zo gida.
Shi nake gaya maka, misali na baka hau wanda so da suke, to wanda ma suke gidan, barin ƙara baka misali daga su. Akwai kwanakin baya na raka mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, a Mafara, da yake so ya gyara asibitin Mafara ta zama ta zamani. To akwai lokacin da na bi shi, kuma a shi ni ban sani ba, kusan kashi zuwa 60 zuwa 70 ma'aikatan da ke wannan asibitin ta Mafara duk yawanci a nan Tsafe suka karatu. Ni ban sani ba, mai girma gwamna yana magana da wasu shugabannin makaranta, su kuma ashe ɗaliban, su kuma ma'aikatan sun koma gefe guda suna neman in ba su hankali zo su mai magana da su. To muna cikin magana sai suka kira ni, da na zo na zauna na shiga cikin su, sun ce dama sun kira ni ne ban san su ba, amma su sun san ni, kuma suna godiya, sun ji kuduri na, suna so a ɗaukaka wannan makarantar da suka ai su jaccan suka kai. Saboda ka sun gode, suna gode, Allah ya masu kadai addu'o'in su, suna nuna cewa ai tun da sun samu dama yanzu, dama sun yi, wasu sun yi diploma, wasu sun yi karamar diploma, wasu sun yi babbar diploma, yanzu kuma Allah ya ba su dama za su koma su yi digiri din su, kila ma har digiri Suke to kaga wannan abin ci gaba ne kuma abin jin daɗi ne a gare ni kuma ga al'umma baki ɗaya.
A ƙarshe, me za ka ce wa mutanen Tsafe da inda za ta zama cibiyar wannan sabuwar jami'a ta musamman, domin yanzu daga ɗalibai zuwa ma'aikata da za su shigo waɗanda ba ma 'yan jihar Zamfara ba su ci gajiyar wannan sabuwar jami'a suna da yawa? Me za ka ce musu akan wannan?
To, abu biyu ne nan ne. Na farko dai, dalilin su duka abu ɗaya ne, kuma ya kamata mu ƙara ma Allah godiya. Tsafe za a yi wannan jami'a, amma kamar yadda huɗu a baya, a jami'a ce wadda ta shafi jihar Zamfara, ta shafi yankin Arewa, ta shafi Najeriya kuma da duniya ma baki ɗaya, amma Allah ya kaddaro cikin garin Tsafe za a yi ta. Saboda haka mu taya mu juna murna, kuma mu gode ma Allah, kuma mu ƙara jaddada godiya ga Allah, ya kasance da cewa mu sani yanzu baƙi za su shigo mu hagu da dama, kuma masu neman yau za a ce zuwa Tsafe, za a zo cikin garin Tsafe a da niyyar neman arziki kuka da kawo gudunmuwa yadda al'umma za su amfana baki ɗaya.
RFI.